هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
Wannan yake tambaya ce, akan makalla, menene hukuncin yin magani da fitsarin raƙumi a sha ko kuma a shafa wani ɓangare daga jikin mutum? Allah ya saka malam da aljanna. Wassalamu alaikum.
Akwai wani hadis na Urayinin, wasu ƙabilun Larabawa suka zo Madina, mutanen Sahara da suka shigo Madina birni, sai suka fara zazzaɓi, zazzaɓin Madina ko zazzaɓin cikin gari. To sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ga raƙuman sadaka nan su shiga Sahara inda suka saba da su, suna shan nonon su, suna shan fitsarin su. Kuma aka haɗa su da mai kula da raƙuman nan. Su kuma abin da ya faru, da suka ji daɗi suka warke, sai suka kashe mai kula da raƙuman nan, suka kwashi shanu, suka raƙuma suka gudu. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya aika sahabbai suka bi su, aka kamo su, aka zo aka jefa su cikin rana, aka ɗaure su, aka sossoke idanunsu kamar yadda suka yi wa shi abin da makiyayin. To a nan wannan hadisi ya zo cewa an umarci wayannan Larabawan su je su sha madaran raƙumi da fitsarin raƙumi. To wayansu mutane sai kowa da irin ilimin da Allah ya bashi. Shin wannan hadisi na khususiyya ne ko hadisi ne am, ko kuma hadisi tibbul arab ne? In ku duba Ibn Khaldun ya rubuta nassan a cikin muqaddima, nassi Ibn Khaldun ya ce Allah bai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama muhandis, injiniya ba, bai aiko shi ba ya zama tabib, tib, likita. Ya ce duk abin da aka ruwaito na likitanci a cikin sunna, to abin da Larabawa suka saba yi ne, abin da Larabawa suka saba yi. Wato raƙumi da Balarabe kamar saniya ne da Bafulatanin daji. Kun san wani lokaci makiyayi ba ma fitsari ba, har kashin saniya yana haɗa ta da me? Da madara ya sha. Ko ba ku sani ba? Eh, shine yake magana, eh, ƙyanda. To yau da Allah ya buɗe ilimi, yau da Allah ya buɗe ilimi, mu da muka yi likitanci sai mu fahimci abun. Masha Allah, tabarakallah. Wato duk dabbar da take lazimtan mutum, to suna musanyan virus, suna musanyan virus. Sannan kuma antibody ɗin nan na virus ɗin nan yana fita daga madara kuma yana fita daga fitsari. Saboda haka Larabawan daji ne da suka zo Madina, Madina kuma ta haɗa mutane daban-daban daban, virus na Madina ya zama daban. Su da suka zo sai ta musu, sai suka fara zazzaɓi na virus. Sai aka ce to gashi nan ku je Sahara inda kuka saba ku yi shan abun nan. Na ɗaya, virus jikin mutum yana fitar da nashi sanadari, yana maganin su. Shi yasa mura in ka kama ko kwana 3 ko sati ɗaya, inda ta daɗe har sai ka nemi antibiotic don ya taimaka maka bacteria, ba don virus ɗin ba, jikinka ne ke maganinta. To kun ga kenan viral disease ne ya kama su. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce su shiga sun kashin wannan don ya musu maganin wannan ciwon da ya kama su na zazzaɓi. Zazzaɓi, an faɗa zazzaɓi.
Yaushe hadisin yake maganan cewa wannan zazzaɓin kuma shi wannan magani ne na ciwon kansa, magani ne na ciwon tuberculosis, magani ne na ciwon diabetes? Yaushe aka yi wannan magana? Yaushe aka yi? Sai kawai mutum ya ɗauko hadisi ya ce an sha. To an sha ɗin wani irin fiƙihun da ke tattare da shi? Don me aka sha? Me yasa aka sha? Saboda haka yana ma Larabawan da abin da kuma ku sani da aka buɗe Basra, garin Basra da kuke ji na Iraq, ai ba gari ba ne, musulmai ne suka kafa shi, kamar yadda aka kafa Sakkwato da aka ƙara jihadin Ɗan Fodiyo, kamar yadda aka yi Abuja da aka ɗauko ta daga ina. Sahabbai ne suka zo suka gaya manzo Allah Umar cewa ƙasar Iraq akwai teku Dijla da Furat, ta yi musu danshi, ta yi musu danshi, su kuma ba su saba da ƙasa mai sanyi ba, saboda haka suna ta rashin lafiya. Sai Umar ya ce to ku ɗauki raƙumanku ku bi ƙasa ku gani inda take bushe, inda raƙuman suka rayu to kuma za ku rayu a wurin. Domin Balarabe da raƙumi mai virus ɗinsu ɗaya. Saboda haka sai suka samu Basra, garin Basra tudu ba abun nan, sai suka samu nan suka zauna, sai suka ce ku tsaya nan ku kafa gari, shine garin Basra yanzu. A shahid, a ilmance ba za ka ce za ka yi amfani da fitsarin raƙumi da wannan kai maganin kansa ba, kansa ba ta shigo cikin maganan ba, ko kai maganin tuberculosis, ko kai maganin diabetes, ko kai maganin ga sunan cututtuka iri-iri, ko mace na naƙuda ku ɗauko fitsarin raƙumi ku bata. Yaro an haife shi ka ɗauko fitsarin raƙumi ka bashi wai akan idan yana magas yana ciwo. La, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma anzalallahu min da'in illa wa lahu shifa, illa wa anzala lahu shifa. Allah bai saukar da wani cuta ba sai ya saukar da kuma warkarwar shi. Alimahu man alima wa jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba sai ya maida sanin magani ga ilimi. Kuma shi yasa a yanzu nan da nake muku magana, tun daga Saudi Arabia, Allah kaɗai ya san musulmai yanzu da suke neman warkarwa da cututtukansu a wurin mutanen da suka ƙware wurin ilimin binciken rashin lafiya. Wurin ilimin binciken rashin lafiya. In ka shiga garin Makka ma nan kana fitowa haram ga wani saidaliya inda ake sayar da maganin bincike. Mutane zai bar Zamzam ya shiga ya nemi Panadol, ciwon kanshi na damu. Ya bar Zamzam ya je ya samu me, ya je ya samu antibiotic don ya kama mura, Actifed don yana mura. Haka addinin ya ce, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Amma sai mutane su zo su ɗauko wayannan nuqat na wuraren da aka yi maganan tib na cikin sira ko na cikin hadisi, sai su zo su faɗaɗa shi su ce maganin kaza, maganin kaza, suna cutar mutane, suna yaudarar kansu. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ibn Khaldun ya faɗa a cikin muqaddima, ma bu'itha tabiban wala muhandisan. Ku je ku yi bincike. Saboda haka Allah shirye da mu. Me yake da suna, in mutum zai samu natsuwa, misali ya gwaggwada magunguna ya rasa ko menene, yana da wani ciwo da ake kira psychosomatic disease. Psychosomatic, matsalar shi ba jikin shi ne ke ciwo ba, menene ke mai ciwo? Kwakwalwar shi ce. Kuma ya imani cewa in ya sha fitsarin raƙumi zai warke shi, to ya je ta sha.
Wanda yake tambaya.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.